Mijin yayata.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ya ke ta. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za ku mai yarinyar nan kishiya baka gaya mun ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta tudun na tsira, sai dai kash inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ta yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa?
Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ta sake ta ta bar gidan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Ko ba gashi ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a buwa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi? Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Ɗorayi, mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙara a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.
Bawan Allah na tun da ka shigo yau gaba ɗaya kake ta fara'a. Ko dai wani abu ne ya faru dan Allah ya
Kwarai kuwa, Awwal, ina ɗauke da labari mai daɗi mai kuma burgewa. Saboda ya bambanta da sauran labaran da ka saba ji daga gare ni.
To dala ɗan fesa mun mana.
Gaskiya ba zan faɗa ba sai ka siya.
To labarin ma da zaka bani sai na siya?
Eh mana.
Saboda me?
Saboda labari ne mai daraja da kima.
Labarin ma kila idan ka bani ba lalle ne ni in ji daɗinsa ba. Kila ma ya ɓata min rai shine kake cewa sai na biya ka. To riƙe labarin ka.
No, wannan ba zai zama abin da zai baka haushi ba. Saboda ni ma gaskiya sai da ta ja min rai kafin ta sanar da ni.
Wace ce?
Eh, tamkar da dubu mana, matata 'yar aljanna. Aisha ta, wanda ta san daraja da kima da mutuncin aure. Wanda nake ji a jikina ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba.
Kaga, ban labarin ka, na fasa ba na so.
No, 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 abokina, kada ka yi fushi. A matsayinka na amini na, dole na sanar da kai wannan labarin, saboda haka ka bar kuɗinka ba sai ka ba da ko sisi ba. Aisha take sanar da ni cewa tana ɗauke da juna biyu.
What?
Yes, wata 3.
Awwal.
Lafiya? Ya na ga yanayin ka canza lokaci kaɗan.
Kaina ne ke ɗan ciwo wallahi.
Ayya. Sannu.
Bari in je ofis in sha magani.
Sannu.
Ba zai yiwu ba. Hauka ake? Wallahi ko zan haukace ba zan taɓa bari a haifi wannan cikin a wannan gidan ba.
Gashi kuwa kina gani har ta fara mallake gida.
Ya kike gani idan har ta haifa abin da yake cikin cikinta? Shikenan gida ya zama nata kuma ta zama ta Sadiq.
Ni ce matar Sadiq, ni ce ya kamata na fara ƙyanƙyasar masa jininsa ba wata banza ba.
Ina tausaya miki. Gashi kin shiga cikin ƙaddarar soyayya, kuma duk hanyoyin da ya kamata a samu a ɓalle sai rufewa suke yi.
Juwa!
Jajircewarki da ƙoƙarinki yana burge ni Anisa. Wani lokacin gani nake kamar namiji.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan taɓa bari haka ta faru ba matuƙar ina da numfashi.
To gashi nan, magana har ta fara fitowa, har ta fara mallakar gida tun yanzu.
Ke ce kike ganin haka, amma ni ba na taɓa rasa hanya komai ƙanƙantarta.
Yaushe kenan?
Kwakwalwa ta Fahimta ta ki ta tantance.
Anisa. Babu rana ballantana wata, babu lokaci, balle har ki tunanin zan manta da ki.
Wai in tambaye ka mana, Anwar.
Faɗi kanki tsaye, ina jin.
Wai me yasa baka girmama lafiyarka ne?
Ni ko nake girmama lafiyata, Anisa.
A'a, ba gaskiya ba ne.
Me yasa?
Da kana girmama lafiyarka, da tuni ka fitar da ni daga ranka.
Da hakan zai yi, da tuni na yi.
Gwadawa za ka yi ai.
Ba zai yiwu ba ne, Anisa.
Ka yi haƙuri.
Ba zan iya haƙura da ke ba.
Ni kuma ba zan iya baka zuciyata ba.
Anisa.
Na'am, Anwar.
Likita ya ce jinina ya hau sosai, sannan zuciyata tana yawan kumbura. Sakamakon yawan damuwa da ɓacin rai da nake fuskanta a soyayyata. Anisa, idan ta ci gaba da kumbura, fashewa za ta yi, ta tarwatse, kuma sai a manta da tarihina. Shi kenan na faɗi a dalilinki. Wannan dalilin ne ya sa ya bani shawara in nisance ki duk inda kike, ko na samu lafiya a rayuwata. Shi ya sa na zo zan miki bankwana, zan bar garin nan na tsawon lokaci. Idan ina da rabon samun ki, zan dawo wata rana. Matsawar za ki karɓe ni, zan aure ki, zan aure ki, Anisa.
Kai haƙuri, ba za ka same ni ba. Zan yi aure, zan auri Sadiq insha Allah. Na gode da irin soyayyar da kake nunawa a gare ni. Ka jajirce ƙwarai a kaina. Na yi takaici da iko da zuciyarmu a hannunmu yake, da na baka makullin zuciyata, Anwar. Sabida na aminta kai ne irin fatan kowace irin mace a rayuwa. Ina maka fatan alkhairi a cikin sabuwar rayuwarka da za ka fara.
Anisa, kar ki manta da ni.
Ba zan manta da kai ba, ban isa in manta da kai ba a tsawon rayuwata, Anwar. Sai dai don Allah ina so ni ka manta da ni.
Zuciya ta kasa ta jure.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye
A cikin birnin Kano muna nan a Sharaɗa Phase 1. A nan Alhikima ta yada sansanin magungunanta domin taimakawa Kanawa da magungunan irin cututtukan da ke damunsu.
Wannan haka yake, cibiyar Alhikima a cikin garin Kano ta samu guri ta zauna kuma ta yi zama insha Allahu na dindindin, domin ayyukanmu ayyuka ne wanda muka shirya kafin mu fara su, kuma muka fara su da izinin Allah. Al'ummar birnin Kano, kamar yadda kuka sani, Alhikima cibiya ce ta ba da magunguna akan larurorin da suke damun al'umma. A daidai wannan lokaci mun yi sabon kirkire-kirkire da kuma sabon tsare-tsare na kawo muku magungunan da suka dace da larurarku. Al'ummar faɗin duniya, ana neman Alhikima ne ta wannan lambobi a duk inda kake a duniya. Mu kuma muna iya aika maka magani duk inda kake buƙata da izinin Allah. Muna godiya gare ku al'umma.
'Yan Kano ko muna nan a birnin ku. Can a Sharaɗa Phase 1 muke jin ku. Mun yaba wa Kanawa da batsar ku. Wai Kanawa tuni sun haye tarko. Babu shakka Alhikima Medicine na ƙaunar Kano. Maganin mu na Alhikima Medicine sun karɓa sun gwada. Alhikima Medicine cibiyar haɗa magunguna sun zagaye birni ƙauyuka sun karɓi cikin duniya.
Yanzu Anwar, tafiya za ka yi ka bar garin nan kawai saboda Anisa?
Anas, ba Anisa ita kaɗai ba, saboda lafiyata. Kai ne dama kake ƙara min ƙarfin gwiwa akan haka. Anas, kada ka karya min zuciya.
Ba zan karya maka zuciya ba, Anwar, amma tabbas ina jin zafin rabuwa da kai. In ka tafi, ban san yaushe za ka dawo.
Kuma ba mu san ina za ka faɗa ba. Ta yaya hankali na zai kwanta?
Anas, akwai waya, kuma ka san ba zan taɓa yada zumunci ba.
Na sani Anwar. Mahaifiyarka ta amince ka tafi.
Ita ta ƙara min ƙarfin gwiwar hakan ma, kuma garin da za ni garin mahaifanta.
Allah sarki. Tabbas Anwar, kai masoyi ne irin wanda ake nema a kowace duniyar masoyi. Kai ne irin wanda ake so, amma idan ta ya rufe, ta kasa gane haka.
Ina fatan za ta gane haka, kuma a duk lokacin da ta kira ni zan amsa kiranta kuma zan girmama ta.
Ba damuwa. Ina maka fatan alkhairi. Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Amin, na gode.
Allah ya kiyaye.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce.
Wallahi tsoro nake ji.
Tsoron me kuma?
Ba na son ya san gaskiya ne, kuma daga baya ya zarge ni da laifin ƙarya.
Kina bani mamaki wallahi.
Mamakin me?
Idan kina wani abu, sai na ga kaman ba mace bace.
Maryam, ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Na gane abin da kike nufi mana Aisha. Ke ya kamata ni ma ki gane abin da nake nufi. Ke da mijinki, amma kullum sai an nuna miki abin da za ki yi masa? Gaskiya kin ba da mata wallahi.
Na yi nadama Maryam. Na yi nadama. Da na sani, da ban yi wannan wautar ba.
Kanki ake ji, ni dai mafita nake nema miki. Domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a gidan mijinki.
Aisha! Mene ne haka?
Ka tsorata ni.
Zauna da Allah. Wa ya sa ki wannan aikin?
Haba mai, ya kake tambaya ta abin da ya zama dole na yi?
Kin ga, ba na so kar ki ƙara wannan aikin daga yau.
Saboda me?
Saboda ina gudun kar abin da yake cikin cikin ke samu matsala, ba na so. Idan dai abin ya zama haka ma, yar aiki zan nemo miki. In ya so duk aikin cikin gidan nan ta dinga yi. Hutu ne ya kamace ki a halin yanzu Aisha, ba wai aiki ba. Kin ji? Aisha. Ya na ga yanayin ya canja. Wannan kukan da kike na menene?
Ka yi haƙuri Sadiq. Ne maka abin da ban taɓa maka ba a rayuwata.
Na yi haƙuri kin mun ƙarya. Kamar yaya, menene ke faruwa?
Ka yi haƙuri Sadiq. Na ƙirƙiri labarin juna biyu ne. Amma wallahi babu shi.
Babu shi? Aisha! Kina hauka ne?
Tana hauka mana. Wannan dalilin ne yasa nake so ta fita ta bar min gidan da kai kanka, ni kuma sai na riƙe ku a hannuna. Sannan wannan dalilin ne yasa na cancanci zaman aure da ni da kai. Yaushe za a ɗaura mana aure tare da kai ne? Yau ne ko kuma gobe?
Sai ran da na karɓo result ɗina a gidan mahaukata.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance ga
Hausa Weekly Videos sabon YouTube channel ne mai kawo muku ƙayatattu da kuma takaitattun videos masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Videos ɗin channel ɗin nan galibi ne game da labaran abubuwan al'ajabi. Mai suna Boiling River. Ruwan wannan tekun yana tafasa. Ruwan yana da zafin da za a iya soya kwai ko kuma a dafa kwan da shi. Na biyu shine wannan rijiyar mai mayar da duk abin da ya taɓa ruwanta dutse, daga kaya ko takalma, har mutane suna jin tsoron taɓa shi kar su ma su zama dutsuna.
Abubuwan mamaki. A bidiyon mu na yau zan nuna muku gidajen yari
Mafi azabtarwa da muni a duniya. Shin kun san cewa akwai babbar yiwuwar cewa kayan da kuke siya daga China musulmai bayi ne suke haɗa su? A bidiyon mu na yau zan nuna muku abincin da suka fi tsada a duniya. Tarihin duniya. A shekara ta 1988 an zargi Muammar Gaddafi da ba da umarnin tashin bom a jirgin sama inda passengers 270 suka rasa rayukansu. Ya yi shekara 14 a gidan kurkuku, ya yi sata a banki, a da yana cikin masu laifin da aka fi nema a ƙasar shi, amma duk da haka aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Yanzu an yi mai lakabi da shugaban ƙasa da ya fi talauci a duniya. Videos ɗina a taƙaice suke da kalmomi masu hikima da ke ilmantar da masu kallo. Assalamu alaikum. Wannan bidiyon zai sa ku gode wa Allah akan abinci mafi sauƙi da kuka taɓa ci a rayuwarku, domin kuna gab da ganin wasu irin abinci da talakawa suke ci a duniya. Suna haɗa taɓo da kuma gishiri duk saboda su cika cikinsu. A Venezuela kuma mutane matalauta nama suke ci, amma fa kuma naman sai ruɓaɓɓe za su iya siya. Suna mayar da shi gari sai a haɗa shi da tsamiya su ci shi a haka. Na haɗa wannan bidiyon ne saboda in nuna ƙasashe biyar manya na Afirka waɗanda suka fi ƙarfin soja da kayan aiki. Ku yi searching na Hausa Weekly Videos. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa saboda a dinga sanar da ku duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo. Kuma ku duba channel ɗin don ku ga videos ɗin da na baku labari a kai don ku nishaɗantar da kanku kafin na ƙara kawo muku wasu videos ɗin. Please subscribe to Hausa Weekly Videos.
Sanin kowa ne cewa ilimi yana bunƙasa ne a yayin da al'umma ta zauna lafiya, soyayya, shauƙi da kuma ƙaunar juna. Amma sai dai babu laifi a yayin da kai kuskure kuma ka nemi yafiya tsakaninka da al'ummarka. Jarumtaka ba a fuska kawai take ba, jarumtaka tana kunzuma ne a tsakanin zuciya da kuma jinin da yake bugawa a tsakaninta. Sabon Ƙarni.
Duk wanda yake shirin karɓar wannan kambu ya zo ya fita jeji ya gani tarihi shi zai maimaita kansa.
Ko yau ko gobe ko yanzu sarauta na hannun insha Allah.
Duk wanda Ubangiji Allah ya bashi nasara akan wannan gasa ta samun sarautar sarkin dawan wannan gari, to shi za mu baiwa wannan sarauta.
A haɗa a harba ta hana yaro suna, a fita jejin mai.
Sabon Ƙarni.
Wai ƙaunar da nake nuna maka ita ta sa haka take faruwa?
Lokaci zai zo a idan ka zan nuna ma kai.
Gari ne da yake kunshe da al'adarsu, kuma suna da al'adarsu daban-daban, musamman ma idan shekara ta yi suna da gasa irin tasu ta musamman da suke aiwatarwa, wato gasar farauta. Wannan gari cike yake da ɗimbin mafarauta, cike yake da ɗimbin jarumai, sai dai kash, wanda yake iya zama jarumi a garin, mai ƙarfin garin shi zai zamanto jarumi a garin. Sabon Ƙarni, Sabon Ƙarni. Al'adarsu daban take da kowa, al'adarsu ta sha bamban a tsakaninsu, iliminsu ya yi karanci. Haka zalika mai ilimi a garin shine wanda ya fita farautar ilimin. Sabon Ƙarni, sabon mashirin wannan shirin Musa Adam, wanda ya bada umarni Usman Adam. Sabon Ƙarni. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Sabon Ƙarni.
Idanu sun fusatawa za ya magance ga ƙishirwar